Na san dai ai kowa a nan masoyin Sayyidina Rasulullahi. Kowa yana son Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, bari in kawo mana abubuwa guda huɗu, sai mu gwada mu ga wanne ya fi. In na gama kawai zan ba wani ya ci gaba da majalisi. Sai a ce ga wata sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe ta. Manzan Allah yana azumi ran litini, ka riƙe kai ta azumi ran litini saboda manzan Allah na yi. Misali nake yi. Sai a ce ga salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ka sami ƙarin kusanci. Ko mun sani hadisin muhimmanci hadisai cikin muhimmancin salati ya ishe mu ma ayan alqur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To sai a ce kuma ga abu na uku, bari mu tsaya a uku ma kawai. Ka haɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummansa, kar ka bari su rarraba, ka kusantar da su da junansu ta hanyar a gano menene asali da tsayawa a kan shi, gano menene far'i da uzuri a kan shi. A cikin asalin ma ka gano wani asali ne wanda saɓani a cikin shi yake taɓa samimul aqida, ko ma saɓani a cikin shi na taɓa samimul aqida ɗin, wani saɓani ne kuma ake gafartawa. Domin zai yiwu a yi saɓani kuma wannan saɓanin yana taɓa aƙida, wata an ce yana taɓa aƙida, mutum in ya saɓa da shi zai iya zama ya kafirta, amma kuma ya saɓan bai kafirta ba. In ba haka ba duk saɓanin ulama'ul kalam ai a asalin shi cikin usul ne ko? Amma wane ne zai ce a malaman mazhaba kaza in ba ruɗaɗɗe ba dai? Misali ya ce malamin asha'ira saboda a ta'awilin shi misali a cikin sifat ya kafirta shi saboda shi muthbit ne a cikin sifat. Anya wannan ya dace da hankali? To har abin da ya fi haka ma, abin da asalin shi kafircin ne ma, malamai za su ce maka ai ba duk wanda kafirci ya shigan ma ba ne shi ma ya shiga wa kafirci. Saboda haka zai yi abu mutum ya shi ya shiga cikin abin da kafirci ne, amma kafircin bai shiga kansa ba. Ko? An fahimci abin da nake nufi? Saboda haka ashe a takaici, ka haɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan al'ummansa, ka kusantar da su, ka gane waɗannan manyan asalolin, ina ne ake haɗuwa, ina ne ake rabuwa, menene idan mutum ya yi za a yi masa uzuri, menene ba za a yi masa uzuri ba, wanda kuma su ne masu karanci, kuma wane ne ma ke da haƙƙin rashin uzurin. Dan dai ka haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah a ganinka, wanne ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin ukun nan zai fi murna da kai? A ganinka da wanne manzan Allah zai fi murna da kai in ka riƙe shi? Ka dai tunani kai kaɗai ka ga wanne za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka fi masa hidima. Saboda yan uwa, ina so in gaya mana wani abu. Kuma wanne za ka yi ka fi musguna wa shaiɗan, ka fi dagula wa shaiɗan lissafi? Me za ka yi ka bakanta wa shaiɗan? To waɗannan bayyanannun abubuwa ne. Kana ganin za ka raba kan al'umman annabi Muhammad, shaiɗan ya bakin ciki? Kana ganin ba za ka taimaki shaiɗan cikin aikinsa ba da wannan? Da abin da shaiɗan yake so. In kana so, in baka san abin da shaiɗan yake so, kalli abin da shaiɗanun duk mutane ke so, da abin da suke rayuwa, suke karar da lokacinsu da arzikinsu da duk ilimin da suke da shi a kai, kamar raba kan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.